ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور مهدثاتها, وكل مهدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. بهك والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan maraice na Talata, 25 ga watan Zulqa'ada a shekara ta 1447 hijiran manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 12 ga watan 5 a shekara ta 2026 miladiya. Idan ba a manta ba, makon da ya shuɗe mun tike da ƙarshen aya ta 28 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Mutaffifin. Haka ne? Da haka yau za mu tashi farkon aya ta 29, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhhakun. Kuma wannan shine darasin mu na huɗu a cikin surar. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون، وإذا مروا بهم يتغامزون، وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين، وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون، وما أرسلوا عليهم حافظين. فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون على الأرائك ينظرون، هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون.
Malam Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce, walamma zakara Allah ta'ala awsafal fujjar, bayan da Allah madaukakin sarki ya gama faɗar sifofin fajirai, allazina asaw amrahu, waɗanda suka saba wa umarninsa, wa ahwalahum, kuma ya bayanin halayen da za su tsinci kansu a ciki yawmal qiyamati, a ranar alkiyama, min jaza'i isyanihim, na sakamakon saɓansu, wa wasafa karamatal abarari fil akhirati, kuma ya sifanta karamcin da zai wa bayinsa na gargari a lahira. Zakara ba'da zalika qubha mu'amalatil kuffari ma'al mu'minin. To kuma sai zai ambaci bayan haka munin yadda kafirai suke mu'amalantar mu'minai a duniya, shine fi dunya, wa huwa mawdu'u surati, wanda wannan shine daman darasin da surar take karantarwa min awwaliha, tun daga farkonta. Sai ce fa bayyana ta'ala, sai Ubangiji madaukakin sarki yayi bayani anna zalika sayanqalibu alal kuffari fil akhirati, cewa duk wannan abu da kafirai suke wa mu'minai a duniya na cizgunawa da muzantawa, da sanureshe zai juye da mujiya, alhakin ya dawo kansu a ranar tashin alkiyama, ma'ana za a yi ƙarƙayi koma kan mashekiya. Ubangiji yana faɗar hakan ne tasliyatan lil mu'minin, dararrashin zukatan mu'minai, wa taqwiyatan liqulubihim, kuma dan ya ƙara sa musu ƙarfin gwiwa da ƙarfin hali. Fa haka Allahu anil kuffari arba'ata ashiya. Da haka cikin ayoyin da za mu karanta, Ubangiji madaukakin sarki ya hakaito wasu al'amura guda huɗu game da sha'anin kafirai, min al-mu'amalatil qabiha, na miyagun mu'amaloli da suke wa mu'minai. Faqala ta'ala, sai Allah madaukakin sarki ya ce, innal ladhina ajramu, lalle haƙiƙa ku sani kafirai, mala ya ce, ta'addawul hududa, sun ƙetare iyaka, ka Abi Jahal, kamar Abu Jahal, Wa amsalihi, da makamantansa, fi kulli zamanin wa makanin, a kowane zamani da kuma a kowane bigire. Kalmar ajramu ma'ana kafaru, domin al-ijram ana idlaqin sa da ma'anar al-kufr, an gane ko? Da haka a nan al-ijramu da ma'anar kufur ya zo, kamar yadda Allah ya ce wamtazul yawma ayyuhal mujrimun, ay ayyuhal kufaru kenan. A wani wajen kuma ya ce yu'raful mujrimuna bisimahum fayu'khadhu bin nawasi wal aqdam. Mujrimuna a nan shi ma ana nufin kafirai, domin asalin kalmar al-ijramu ko al-mujrimu daga al-ijramu ne ko al-jarimatu. Jarima shine babban laifi, mugun laifi. To shi kuma a musulunci babu babban laifi, mugun laifi da ya ɗara kafirci. Da haka idan Allah madaukakin sarki ya ce mujrimi, yana nufin kafiri, domin ƙololuwar laifin da zaka yi ka saba wa Allah shine ka zama ka kafirce masa subhanahu wata'ala. To da haka a nan Allah yana magana ne akan mujrimai da ma'anar kafirai. Kuma dalilin da yake daɗa nuna haka, ayar da za ta zo a gaba, fal yawmal ladhina amanu, sai aka ce minal kuffari yadhakun. Kaga an fito da wanda ake nufi, amanu ne da kafirina. To haka nan a wani waje Allah ya ce wujuhun yawma izin musfira dhahikatun mustabshira wa wujuhun yawma idhin alaiha ghabara tarhaquha qatara ulaika humul kafaratul fajara. Daka dai al-ijram a nan bi ma'ana al-kufru. To lalle haƙiƙa allazina ajramu, waɗanda suka kafircewa Allah a kowane zamani, a kowane lokaci, kanu minal ladhina amanu yadhakun, zaka ga su ne wa mu'minai na ƙwarai dariya, dariyar rainin hankali, dariyar rainin ajawali, dariyar ganin su ba su waye ba. Kullun shi a wajen kafiri shine wayayye, shine wanda ya ci gaba. Mumini dan ƙauye ne, bai waye ba, bai fahimci rayuwa ba, shi tunaninsa kenan. To irin wannan dariya suke musu. Kuma saboda kaddarawar Ubangiji, mafi yawan zaka ga waɗanda suka yi imani da annabawa raunanan mutane ne, ko dai ka samu talakawa ne, ko ka samu ma bayi ne ba ƴaƴa ba a asali. To kuma galibin su kuma kafiran zaka samu mawadata ne, sannan kuma ƴaƴa ne ba bayi ba. To wannan tsamar takan sa su kafiran su rinƙa wa muminan ganin ba su waye ba, ganin ba su ci gaba ba, ganin ba su ma san ina rayuwa ta dosa ba. An gane ko? Wannan shine abin da tarihi ya ta maimaitawa. A zamanin Annabi Nuhu, haka mutanen Annabi Nuhu, kafiran zamaninsa, suka ce da shi: Wa ma naraka taba'aka illa alladhina hum araziluna badiyar ra'ayi wa ma nara lakum alaina min fadlin bal nadhunnukum kadhibina. Suka ce ya Nuhu, kai Nuhu, ma ji'tana bi bayyinatin wa ma nahnu bitariki alihatina an qawli wa ma nahnu laka bimu'minin. An gane ko? Kuma suka ce ma anta illa basharun mithluna, kai Nuhu mutum ne fa kaman mu, baka da wani fifiko akan mu. Wa ma naraka taba'aka, kuma muna ganin waɗanda suke tare da kai din ma ba a bakin komai ba, illal ladhina hum araziluna, makaskantan cikin mu ne, badiyar ra'ayi, ƴan ƙauye marasa wayewa, marasa ci gaba. An gane ko? To shi yasa suka tayawa Annabi Nuhu, suka ce in kana so mu imani da kai, sai dai ka kori waɗannan talakawan da suke gefenka, amma mu ba za mu zo muna zama tare da su, muna haɗa jiki da su ba. An gane ko? To shine yake cewa menene, wa ma ana bi taridil mu'mini, ni ba zan kori mu'minai ba. To haka mutanen Makka suka yi wa manzo Allah irin wannan tayin, bayan sun gama yi wasu Ammaru dan Yasir dariya, su Bilalu, su Suhaibu, wanda duk su ne muminan farko, wanda kuma asalin su talakawa ne, bayi ne, ba ma ƴaƴa ba. Da haka suka ce ba za mu zo mu zauna tare da kai da waɗannan bayin ba, ba za mu zauna tare da kai da waɗannan talakawan ba, a'a, in dai kana so mu imani da kai, sai dai ka kore su. To shine Allah subhanahu wataala ya ce wala tadridil ladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha ma alayka min hisabihim min shay wama min hisabika alaihim min shay fatatrudahum fatakuna min adh-dhalimin. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا. To shine malam yake cewa a nan kafirai sun yi hakan na farko dan cin fuska ga su muminan, to sannan na farko kuma dan su nuna su wasu isassu ne saboda ɗagawa da girman kai.
To shine Allah ya ce kanu minal ladhina amanu ka Ammarin wa Bilal, sun kasance su ne wa muminai irin Ammaru da Bilalu wa nahawihima da makamantansu, kadhalika irin haka, yadhakuna su ne musu dariya, istihza'an bihim saboda yi musu izgili. An gane ko? Wa idza ra'a alladhina kafaru in yattakhidunaka illa huzuwan. Shi kansa annabin ma izgili suke masa. Idan suka ga annabi sai su yi masa izgili su ce a hadha allazi ba'atha Allahu rasula, wa yanzu wannan shi Allah ya aiko manzo, shi Allah ya rasa wanda zai aiko annabi sai wannan, ya rasa waɗanda za su yi imani da annabin nasa sai waɗannan. To shine Allah subhanahu wataala yake faɗa irin wannan mummunar ɗabi'a ta kafirai, yi wa muminai izgili. To shine malai ya ce wa idza istihza'an bihim, suna yin hakan ne dan izgili a gare su. Wa idza marru bihim, idan suka wuce ta inda muminai suke zaune, yataghamazuna sai su rinka zindan su, wannan ya taba wancan ya nuna masa, wannan ya zunkuri baki ya nuna, wannan ya sigina da ido. Shine ma'anar yataghamazun, ay yushiru almujrimuna ila almu'minina bil jafani wal hajibi istihza'an. Kafirai suna nuna muminai bil jafani da makyaftai, wal hajibi da gira, istihza'an saboda izgili. To shine al-Imam al-Qurtubi ya ce wal muradu ru'asa Quraish, abin da ake nufi da waɗannan shugabannin Quraishawa min ahli shirki mushrikai. Sai ya ce rawa nasun an Ibn Abbas, wasu daga cikin malamai sun rawaito daga Abdullahi dan Abbas kale ya ce huwal Walid ibn al-Mughira, irin su Walid dan Mughira ake nufi, wa Uqba ibn Abi Mu'ayth da Uqba dan Abi Mu'ayth, wal As ibn Wa'il da Asu dan Wa'ilu, wal Aswad ibn Abd Yaghuth da Aswad dan Abd Yaghuth, wal As ibn Hisham da Asu dan Hisham, wa Abu Jahl da Abu Jahl, wa Nadar ibn al-Harith da An-Nadar ibn al-Harith, da su da duk ire-iren su. Kanu min alladhina amanu min ashabi Muhammadin, sun kasance dangane da muminai sahabban Annabi Muhammad, mislu Ammar wa Khabbab wa Suhaib wa Bilal, irin su Ammaru da Khabbab dan Arat da Suhaib ibn Sinan rumi da Bilal ibn Rabah al-Habashi. Duk in suka ga irin waɗannan yadhakuna su ne musu dariya ala wajhi sukhriya, dan izgili da ba'a. Wa idza marru bihim inda ityanihim Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, in suka wuce ta su a yayin zai ke wasu wajen annabi, ma'ana in sahabban suka zo wucewa za su tafi majalisar annabi dan ɗauko ilimi da karatu, in suka gansu sai su rinka zindan su suna nuna su, yataghamazun ay yaghmizu ba'dhum ba'dan, shashin su yana taba shashi yayi nuni, wa yushiruna bi a'yunihim, suna nuna su da ido. Wa qila, a wani kaulin aka ce ayyu ayyirunahum bil Islami wa yuqibunahum bihi, suna muzanta musu da musulunci kuma su ne musu ba'a da shi. Yuqalu, ana faɗa a larabci, ghamastu shay'a bi yadi, na yi zunɗan abu ko na yafuci abu da hannuna. Ƙala wani mawaki ya ce wa kuntu iza gamastu fatata qaumin kasartu hu'ubaha aw tastaqima. Wa kuntu iza gamastu fatata qaumin, na kasance in na yafuci budurwar wasu mutane, kasartu ku'ubaha, sai in karya mata ƙauri. Da kalmar gamastu bi ma'ana shine tabawa. Wa qalat Aisha, na Aisha tace kana annabi sallallahu alaihi wasallam idza sajada gamazani, manzo Allah ya kasance idan yayi sujada yakan taba ni a lokacin da ɗakin mu bashi da yalwa kuma babu fitila. To idan annabi ya tashi yana sallar dare, Aisha tana kwance, tace idan ya zo zai yi sujada sai ya taba ni, to ni kuma sai in janye masa kafafuwa na sai ya sujada. Waqila, a wani kaulin an ce al-gamzu bi ma'ana al-aibu, kalmar gamzu din tana zuwa da ma'anar al-aibu, aibatawa. Yuqalu gamazahu ay abahu, a larabci akan faɗi haka. Wa qala Muqatil, Muqatil ibn Hayyan ya ce nazalat fi Ali ibn Abi Talib jaa fi nafarin min al-muslimin ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Ayar ta sauka ne game da Sayyidina Ali dan Abi Talib, Allah ya kara masa yadda, wanda ya zo cikin wasu mutane na sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama wajen Annabi. Falamazahumul munafiquna, sai munafikai suka yi zindan su, wa dhahiku alaihim, suka tuntsire musu da dariya, wa gamazu, suka aibata su. To shine Allah madaukakin sarki yake ba da labari. To dai wannan ɗabi'a ce ta munafiki, ɗabi'a ce ta kafiri asali, yi wa muminin ƙwarai izgili da ba'a.
Shine Allah ya ce zuyyina lil ladhina kafaru al hayatud dunya wa yaskharuna min alladhina amanu. Lalle an ƙawata wa kafirai san rayuwar duniya, wanda hakan ne ma ya ɗauke su har suke wa muminai izgili, suke musu ba'a. An gane ko? Ma'ana inda gaske ne musulunci gaske ne su a wajensu, to da ba talakawa ne ya kamata su fara shiga ba, ba talakawa ne ya kamata su gane shi ba. A'a, su masu isa, masu wayewa, masu abin duniya su ya kamata su gane. Law kana khairan ma sabaquna ilaihi, suka ce inda musuluncin nan alheri ne, ai waɗannan talakawan ba za su riga mu gano shi ba, ba za su riga mu shiga cikin sa ba. Ma'ana sun ɗauka cewa ita shiriya dabarar ɗan adam ce, ita kuma shiriya ba dabarar ɗan adam ba ce. Wanda kake ganin ka raina shi kana masa kallon hadarin kaji, sai Allah ya shirye shi, kai bai shiryar da kai ba. Kai kana ganin ka waye, digirin ka kaza, kila ma professor ne, amma sai ka samu wani ba ƙauye bai taba zama akan teburi ba na makaranta, amma ya fi ka imani. Allah ya haska masa. To da haka wannan shine abin da su kafirai suke ɗauka kamar imani dabara ce, irin yadda suke da wayan rayuwa, to suna ganin komai ma ya kamata su zamo a sahun gaba, wanda shi kuma imani ba haka ba ne ba. Duk wani abu da ka sani a duniya Allah na iya baka shi, amma imani rabo ne, zaɓi ne na Allah subhanahu wata'ala, sai wanda yake so yake ƙauna yake bawa. Allah ka ba mu da rahamarka. Shine Allah ya ce wa idhan qalabu ila ahlihim qalabu fakihina. Wa idhan qalabu, kuma idan suka dawo, ay raja'u suka komo, ila ahlihim zuwa ga iyalansu, su suwa kafiran, in qalabu sai su dawo, fakihina ko fakihina, suna masu cike da fara'a da annashuwa na wancan izgilin da suka yi wa muminai, daɗi suke ji, babu nadama a cikin abin da suka yi, babu kukan zuci, babu fatan ba za a sake ba. A'a, wannan shi ma laifi ne mai zaman kansa. Kayi laifi kuma kana alfahari da laifin, to ya ma fi laifin a wani lokaci ciwo a wajen Allah. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ummati mu'afuna, ko kullu ummati mu'afuna illa al-mujahirin. Manzo Allah ya ce duk al'umma ta in ta laifi Allah yana iya yafe mata, amma ba wanda waɗanda suke jin daɗin laifi bayan sun yi shi. Kayi laifi kuma ka dawo kana alfahari da shi, kana jin daɗi, kana yaɗawa, kana ba da labari, wannan ya fi ban takaici kuma ya fi girman zunubi a wajen Allah. Da haka bayan sun yi wa muminai izgili, bayan sun ƙaryata ayoyin Allah, kuma su dawo gida suna fara'a suna annashuwa, ba ma sa jin cewa sun yi wani laifi. Malai ce wa fi qira'a, wata qira'ar fakihina, amma a wannan qira'ar fakihina bidunil alif, ay mu'jabina bi dhikrihim almu'minina mutalazzin, ma'ana suna tinƙaho da wannan mummunan abu da suka yi wa muminai kuma suna jin daɗi. Bima kana min makanatihim wa rif'atihim allati awsalatuhum ila al-istiskhari bi ghairihim, suna alfahari da matsayinsu da ɗaukakarsu wanda shine ya kai su zuwa ga yi wa muminai ba'a da izgili. Shine wa idan qalabu ila ahlihim qalabu fakihin. Imam al-Qurtubi ya ce ay mu'jabina minhum, suna ijabi ma'ana jiji da kai. Wa qila mu'jabuna bima hum alayhi min al-kufri, a wani kaulin aka ce suna alfahari kuma da kafircin nasu. Mutafakkihuna bi dhikril mu'minina, kuma su zo suna ta kakaci, ma'ana suna hira ta ba'a, su zolayi wancan daga cikin muminai, su gaya wancan bakar magana, suna tuntsurewa da dariya i junansu. Wa qara'a Ibn al-Qa'qa'i wa Hafs wal A'raj was Sulami fakihina bighairi alif. Waɗannan daga cikin qurra da aka ambata sun karanta fakihin ba tare da alif ba. Albaquna bil alif, sauran qurra'u suna karantawa fakihina da alif. Da fakihina da fakihina duk ma'anar ɗaya ce. Qala al-Farra'u, Imam al-Farra ya ce huma lugatani, luga ce biyu, ko kace fakihina ko kace fakihina. Misul dami'a da dami'u, an gane ko, dami'u da kuma dami'u, haziru da haziru. Sai ce wa qad taqaddama fi surati Dukhan, bayani ya gabata a cikin suratul Dukhan. Wa qila, a wani kaulin an ce al-fakihu al-ashiru al-bataru. Idan aka ce fakihu a larabci ana nufin al-ashiru asharari, al-batiru batiru mai tinƙaho da girman kai. Da haka suna dawowa suna ashararai masu tinƙaho da girman kai.
Wal fakihu an-na'imul mutana'im, sannan akan ce fakihu ana nufin mai ji da ni'imar da Allah madaukakin sarki ya masa, kuma yana wulaƙanta waɗanda suke koma bayansa. Sannan Allah ya ce wa idza ra'awhum, kuma idan suka ga mu'minai, qalu, sai ka ji suna cewa, ai ra'awul mu'minina, suka ga mu'minai, qalu, sai su ce inna haula ila dallun, lalle waɗannan batattu ne, lalle waɗannan ba su gane ba, lalle waɗannan ba wayayyu ba ne, ƙauyawa ne, gidadawa ne. Li imanihim bi Muhammadin, wai saboda sun yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Qala ta'ala, sai Allah madaukakin sarki ya ce wa ma ursilu alaihim hafizin, kuma da dai ba mu aiko su su zamo masu sa musu ido ba, ba mu aiko su su yi musu hisabi ba, amma kuma duk da haka suna yi. Imam al-Qurtubi ya ce ai idza ra'a ha'ula'il kuffaru ashab Muhammadin, idan wayannan kafiran da ake magana akan su suka ga sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, qalu, sai kaji suna cewa inna ha'ula'i ladallun, lalle waɗannan tantagaryar batattu ne. Su a wajen su bata shine bin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga sun akasa al'amari. A madadin bin Annabi sallallahu alaihi wasallam shine shari'a, a'a, su a wajen su bin Annabi shine mai bata. Idan kaga su a wajen su kafirci shine mai shari'a. Kafircewa Annabi sallallahu alaihi wasallama da kin bin sa, su a wajen su shine shari'a. Bin sa kuma a wajen su shine mai bata. To shine suke cewa mu'minai inna haula ila dallun, lalle waɗannan batattu ne, fi ittiba'ihim Muhammadan, cikin biyayyar da suke wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Malai ce wa ma ursilu alaihim hafizina li amalihim muwakkalina bi ahwalihim ruqaba alaihim. Ba mu aiko su su zamo masu sa musu ido ba, ba mu aiko su su zamo masu yin hisabi a gare su ba. Ko annabi ba a ce da shi yayi maka hisabi ba. Abinda Allah ya ɗora masa shine ya gaya maka gaskiya ta hanyar da ta dace, ya ƙyale ka, shi Allah shi zai yi hisabi. Innama alaikal balagu wa alainal hisabu. Kai naka isarwa, amma hisabi naka cewa na shiryayye ne ko batacce ne ba naka ba ne, namu ne. Allah kadai shi yake faɗar criteria, ƙa'idoji da sharuɗa da dokoki da sifofi na shiryayyen bawa da kuma na kishiyar haka. Kamar yadda Allah shi yake sanya ƙa'idoji da dokoki da sifofi na munafiki. Ba ɗan adam ne yake da ikon wannan ba, ko annabawa ba su suka ce kaza da kaza da kaza a kankin kansu shine kamannin munafiki ba, a Allah ne ya gaya musu, suna su isarwa ne. Shine Allah ya ce wa ma arsalnaka alaihim hafiza wa ma ja'alnaka alaihim wa ma anta alaihim biwakil. Kuma sanya ka ka zamo mai sanya ido akan su ba, na fayyacewa cewa ga sifofin munafikai, ga sifofin muminai, ga sifofin shiryayyu, ga sifofin batattu ba. A'a, kai abin da muka ce kayi bayanin shiryar, mu kuma mu za mu ce duk wanda ya sifanta da kaza da kaza da kaza shine shiryayye, duk wanda kuma ya saba wa wannan sifa ta kaza da kaza da kaza shine batacce, duk wanda ya kaza da kaza da kaza shine munafiki, duk wanda ya kaza da kaza da kaza kuma shine muminin ƙwarai, kamar yadda Qur'ani yake bayyanawa. Shine ma'anar wa ma ursilu alaihim hafizin. Allah ya ce fal yawmal ladhina amanu, lalle akwai ranar da muminai, shine yawmul qiyamati, ranar tashin alqiyama, minal kuffar yadhakun, za su yi wa kafirai dariya. Ma'ana duk dariyar da kafiri ko munafiki yake maka a duniya saboda kai riko da addini, ƙyale shi, akwai ranar da za ka rama. Ko shakka babu a duniya kafirai suna dariya, amma a lahira muminai ne za su yi dariyar. A duniya kafirai suna yi muminai dariya saboda mai imaninsu, to a lahira su ma muminai za su yi wa kafirai dariya saboda kafircinsu. Shi mumini a duniya bai da natsuwar da zai tsaya ya wani dariya, shi ta kansa yake, shi tsoron shi kansa me zai je ya tare yake. Inna kunna qablu fi ahlina mushfiqin, mu kam cikin tsoro muke, kamar yadda za mu ji a nan gaba. Kan muminai za su rama dariyar sakamakon a duniya su ba su samu damar dariya ba, to a lahira sai Allah madaukakin sarki ya ba su dama su yi dariya su ma su rama. A duniya su aka yi wa dariya, a lahira kuma za su yi. A duniya su kuka suka yi ta yi, kuka in ana ambatan Allah, kuka in suna karatun Alkur'ani, kuka idan suka tuno da tashin alkiyama, in suka tuno da firgicin alkiyama, kwanciyar kabari, rayuwar barzakh.
Innal ladhina utul ilma min qablihi idha yutla alaihim yakhruna lil adhqani sujadan wa yaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina lamaqulan wa yakhruna lil adhqani yabkuna wa yaziduhum khushu'an. Ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin min dhurriyyati Adama wa mimman hamalna ma'a Nuhin wa min dhurriyyati Ibrahim wa Isra'ila wa mimman hadaina wajtabaina idha tutla alaihim ayatul Rahman kharru sujadan wa bukiyan. Daka su mu'mini a duniya koke-koke suka rinka yi, kukan tsoron Allah ne, kukan wani zunubi da suka aikata dan nadama ne, kukan tuna gamuwarsu da Allah ne, kukan ganin ni'imar da Allah ya musu amma sun kasa su iya gode masa ne, da ire-iren wannan. To shi kuma a ka'idar Allah baya haɗa maka kuka biyu. In dai a duniya ka rayu kana mai kuka na imani, to a lahira kuma zaka tashi kana mai dariya. In ku a duniya ka rayu kana dariya ta kafirci, to ka tabbatar da a lahira sai ka yi kuka. Shine Allah ya ce falyadhaku qalilan walyabku kathiran jaza'an bima kanu ya'malun. Kyale su su yi dariya kaɗan, akwai ranar da za su yi kuka mai yawa sakamakon abin da suka kasance suna yi na miyagun ayyuka. Allah ya tsare mu. Da haka fal yawmal ladhina amanu, lalle akwai ranar da mu'minai minal kuffar yadhakun, su ma za su yi wa kafirai dariya. Shine al-Imam al-Qurtubi ya ce kama dhahikal kuffaru minhum fid dunya, irin yadda su ma kafiran suka yi musu dariya a duniya. Naziruhu, irin wannan makamancin zance, fi akhir suratul mu'minuna, ya zo a ƙarshen suratul mu'minun da Allah madaukakin sarki ce innahu kana fariqun min ibadi yaquluna rabbana amanna faghfir lana warhamna wa anta khairur rahimin fattakhadtumuhum sikhriyan hatta ansawkum dhikri wa kuntum minhum tadhakun al-yawma inni jazaituhum al-yawma bima sabaru annahum humul faizun. Allah madaukakin sarki zai ce da kafirai innahu kana fariqun min ibadi, ai abin da ya faru a duniya wani kaso na bayina, yaquluna suna cewa rabbana ya Ubangijinmu faghfir lana warhamna, ka gafarta mana ka ji kanmu, wa anta khairur rahimin, kai ne fiyayyen masu jin kai. Amma sakamakon haka da kuka ga suna yi sai kuka ɗauka ai gidadawa ne ba su waye ba, yanzu ai su sun yarda ma akwai wani Allah har da za a ce wai ya gafarta. Fattakhadtumuhum sikhriyan, sai kuka ɗauke su abin ba'a, hatta ansaukum dhikri, har wannan ba'ad da kuke musu ku kuma ta mantar da ku tuna adali, wa kuntum minhum tadhakun, kuma kuke tai musu dariya. Inni jazaituhumul yawma bima sabaru, to daka ni kuma a yau inji Allah zan saka musu sakamakon haƙurin su, annahum humul faizuna, su ne wanda za su samu babban rabo. Shine Allah madaukakin sarki ya ce zuyyina lil ladina kafaru al hayatu dunya wa yaskharuna min allazina amanu wal ladina taqaw fawqahum yawm al qiyamah. Daka mu'minai za su zama saman kafirai a ranar tashin alkiyama, ma'ana su za su yi sama aljanna, su kuma kafirai za su yi ƙasa can a cikin wuta. Sannan za su yi sama ta fuskar su suna dariya, su kuma wancan za su yi ƙasa ta fuskar suna kuka, amma kukan da ba zai yi amfani ba. Imam al-Qurtubi ya ce wa zakar ibn al-Mubarak, Abdullahi dan Mubarak ya ambata ya ce akhbarana Muhammad ibn Bashar an Qatada fi qawlihi ta'ala falyawmal ladhina amanu min al-kuffari yadhakun, daga Qatada ibn Di'ama as-Sadusi game da faɗin Allah madaukakin sarki falyawmal ladhina amanu min al-kuffari yadhakun. Qala Qatada ya ce zukira lana, an gaya mana, anna Ka'aban kana yaqulu, cewa Ka'abul Ahbari wani bayahude ne da ya musulunta a zamanin sahabbai, ana kiransa da Ka'abul Ahbari. To shi masanin littafin At-Taura ne, sau da dama yakan kawo bayanai na At-Taura bayan musulunta yana gaya wa sahabbai. To shi Ka'abul Ahbarin nan inji Qatada ya ce an ce da mu Ka'abul Ahbari kana yaqulu, yana cewa inna bainal jannati wan nari kuwan, tsakanin wuta da aljanna akwai tagogi, wunduna da ake lekawa a gano. Yace fa idza arada lil mu'minu, idan mumini yayi nufin an yanzura ila aduwin kana lahu fid dunya, yana so ya leko wani maƙetaci da ya matsa masa a duniya, maƙiyinsa da ya dame shi a duniya, ko dai kafiri ko munafiki ko dan bid'a wanda ya addabe ka a duniya, to in kana so ka gano shi a lahira, ittala'a min ba'dil kuwa, sai ka leƙa daga wasu sassan wundunan aljanna, kai kana daga ciki sai ka hango shi. Qala Allah ta'ala fi ayatin ukhra, Shine Allah madaukakin sarki ya faɗa a wata ayar, fattala'a fara'ahu fi sawa'il jahim, zai leko ya hango shi a tsakiyar wutar jahannama. Qala Qatada ya ce zukira lana, an gaya mana, annahu dala'a fara'a jamajimal qaumi tagli, idan ya leƙa zai gano ƙoƙon kawunan mutane a wuta, tagali tana tafarfasa kamar tukunyar da ta ɗauko tausa. An gane ko? Sannan ya ce wa zakara ibn al-Mubarak aidan, Abdullahi dan Mubarak ya sake faɗa ya ce akhbarana al-Kalbi an Abi Salih fi qawlihi ta'ala Allahu yastahzi'u bihim. Kalbi ya faɗa daga Abu Salih Samman dangane da faɗin Allah madaukakin sarki Allahu yastahzi'u bihim, Allah zai rama wa mu'minai isgilan da kafirai suke musu. Qala Abu Salih ya ce yuqalu li ahli an-nari wa hum fin nari, za a ce da 'yan wuta lokacin da suke tsakiyar wuta, akhriju ko ukhruju, fatuftahu lahum abwabun nari, sai a buɗe musu kofofin wutar. Fa idza ra'awha, idan suka ganta, qad futihat, an buɗe, aqbalu ilaiha yuriduna al-khuruja, sai su taho bakin ƙofa suna son su fita, sun ɗauka barin sun za a yi su fitan, ba su san izgili za a yi musu ba. Wal mu'minuna yanzuruna ilaihim, a lokacin su kuma mu'minai suna kallon su alal ara'iki, akan gadaje na shaƙatawa a aljanna. Fa idan tahau ila abwabiha, da sun zo bakin gate din kamar za su fita, sai a daka musu tsawa a kore su, ghuliqat dunahum, kuma sai a ja a rufe. Da haka kaga su ma an musu izgili, domin wa iza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'un. Suna zura muminai, suna gaya musu maganar da ba ita ce a cikin zuciyarsu ba dan izgili da ba'a. To shine Allah ya ce Allahu yastahzi'u bihim, ƙyale su, su ma Allah zai rama musu, su ma Allah zai musu ba'a. Innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Sakhira Allah min sakhiru minhum fayaskharu Allah minhum. Daka fa zalika qawluhu, wannan shine ma'anar faɗin Allah, Allahu yastahzi'u bihim wa yadhaku minhum almu'minuna. A irin wannan wajen ne mu'mine za su tuntsire musu da dariya, hatta ghuliqat, hatta hina ghuliqat dunahum, lokacin da aka rufe ƙofa aka ki a bar su fita. Fa zalika qawluhu ta'ala, wannan shine ma'anar faɗin Allah, fal yawmal ladhina amanu minal kuffari yadhakun alal ara'iki yanzurun. Kuma mu'mine za su yi dariyar ne alal ara'iki, akan karagu na shaƙatawa. Al ara'ik jam'i ne na arika. Arika kamar yadda muka sha faɗa shine irin wani gado mai kama da kujera wanda za ku ga ana sa shi a gefen swimming pool. Idan masu wanka a ruwa suka yi wanka sai su dawo su ɗan kwanta a kansa. Shi wannan gadon ba gado ne na kai bacci ba, kuma duk mutumin da kaga yana kwance a irin wannan gadon to ya gaji, ya huta, ba wata gajiya a tare da shi, yanzu kawai nishaɗi yake so. Domin su Larabawa zancen su, yaran su yana da yalwar kalmomi, da haka kowace iriyar kujera da irin sunanta da irin ma'anar zaman da ake a kanta, kowane irin gado da irin sunansa da irin ma'anar kwanciyar da ake a kansa. Akwai gado na sarauta, kaga shi ma ba na bacci ba ne ba. Akwai kuma gado na bacci na amarya, kaga wannan shi gadon bacci ne. Akwai kuma gado na shaƙatawa na bakin ruwa, wannan su ne ara'ik, jam'u arika. Da haka su mumine za su rama dariya ga kafirai a lokacin ba wata gajiya a tare da su. Domin idan kana gajiye kuma kake wani dariya, kai ma dariyar yaƙe ce. Abin da kake masa dariya kai ma baka wuce ai maka dariya a kansa ba. Kana jin yunwa yana jin yunwa, kuma saboda ƙarfin hali kake masa dariya, to ta mecece? Kana amsa kiran general yana amsa kiran kiɗan general, kuma kune wa juna dariya, to wa yake wani dariya? Kaga kallon buri da banana kawai ake wa juna. To su muminai za su rama dariyar a lokacin da ba wata matsala tare da su. Amma kafiri a yanzu ko munafiki ko wani dan bid'a sai tuntsire ma da dariya, kuma bayan ya gama dariyar ya tafi neman tuwo. To ashe kaga dariyar banza ce. Ya gama dariyar kuma cikinsa yana kululululu, kuma yunwa yake ji. A to ashe dariyar ta ƙarfin hali ce. To ba irin wannan dariyar muminai za su yi ba, sai sun ci sun koshi ba wata matsala, suna cikin nishaɗi ba wata gajiya. To irin wannan dariyar ita ce dariyar gaske. Shine Allah ya ce alal ara'iki yanzuruna, suna kan karagu na isa, gadaje na shaƙatawa, yanzuruna suna kallo na uku kwabo, kallo na isa, kallo ɗaiɗai da ɗaiɗai.
To shine Allah subhanahu wataala da kansa ya ce, shine malam ana ya ce alal ara'iki fil jannati yanzuruna min manazilihim ila al kuffari wa hum yu'adhabuna, suna kallo daga gidajensu na aljanna suna ganin kafirai, su suna cikin ni'ima, su kuma kafirai ana musu azaba. Fa yadhakuna minhum kama dhahika al kuffaru minhum fid dunya jazaa'a sayyi'atin bimithliha. Da haka za su yi wa kafirai dariya irin yadda su ma kafiran suka yi musu dariya a nan duniya, sakamakon mummuna mummuna irinta. Domin shi kansa mumini a duniya lokacin da kafirai suke masa dariya, shi ma yana cikin nasa matsalolin, domin ita duniya ba a rabuwa da matsala a cikinta. Ko bai da matsalar komai, yana cikin fargabar tashin alkiyama da tsayuwar alkiyama da hisabi da karɓar littafi, wanda duk wani mai imani baya fita daga cikin wannan fargabar har sai in ya ga ya shiga aljanna. Tunda kun mana dariya lokacin da muke cikin damuwa na gamuwa da Allah da hisabi da sauransu, to kuma gashi za mu yi muku dariya lokacin da kuke cikin azaba ko kuma cikin mawuyacin hali. An gane ko? Waɗansu malaman tafsiri suka ce yanzuruna ɗin nan ana nufin suna ganin Ubangiji. An gane ko? Muminai za su rama dariyar da kafirai suke musu a lokacin da su kuma muminan suna kallon zatin Ubangiji, ma'ana suna cikin maƙuran ni'ima, domin ƙarshen ni'ima shine ganin Allah. Ganin Allah ya fi aljanna daɗi. Domin idan mutum ya shiga aljanna, kamar yadda mun sha faɗa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai tambayi 'yan aljanna bayan sun shiga aljanna, me kuke so wanda ba ku samu ba a aljanna, ku duba ku gani. Dan aljanna sai yayi shekara 50 irin ta lahira yana bincike a gidansa na aljanna ko zai ga wani abin da babu, amma bai gani ba. Duk abin da ya nema sai ya gan shi a inda yake tsammanin ganinsa. In ban ɗakin ka ka shiga kaga komai neat, amma ban ɗakin wanka fa ba na tsuguno ba, dan ba a tsuguno a aljanna. Kar wani ya ce to ai kuma malam ka gina ka rushe, ka ce aljanna babu sokawai. To ai ba duk inda ka ji an ce ban ɗaki ana nufin tsuguno za a yi ba, akwai ban ɗakin wanka. To duk abin da ake buƙata a ban ɗaki in ka shiga zaka gani, duk abin da kake buƙata a kitchen in ka shiga zaka gani, duk abin da kake buƙata a falo in ka shiga zaka gani, duk abin da kake buƙata a bedroom, ɗakin kwanciya, in ka shiga zaka gani, duk abin da kake so ka gani a compound, tsakar gida ko farfajiyar gida, duk zaka gani. Sai dan aljanna yayi shekara 50 yana bincike bai gano wani abin da babu ba. Sai Allah ya sake ce musu bayan shekara 50 ta cika, akwai wani abu da ba a yi muku ba, ku sake dubawa. Sai an yi haka har sau uku. To ƴan aljanna da kansu za su yi saranda su ce ya Allah ba abin da baka yi mana ba, ka yi mana kaza, ka yi mana kaza, ka yi mana kaza, ka haskaka fuskokinmu, kai mana kaza. To shine sai Allah ya ce to ku jira zan muku ƙari. Sai ce to me kuma za a ƙara mana? To shine sai Allah ya sa a yaye hijabin da ya hana bayi su gan shi, sai su gan shi. Shine lillazina ahsanul husna wa ziyada. Duk wanda ya aiki na ƙwarai Allah ya ce za mu bashi mafi kyawun sakamako kuma mai masa ƙari. Ƙarin shine ganin Allah. To shine wasu malaman tafsiri suka ce lokacin da muminai za su tuntsire wa kafirai da dariya, a lokacin suna ganin Allah, suna cikin cikan ni'ima. To sannan kuma sai su hango su, sai kuma su tuntsire musu da dariya. To shine Allah subhanahu wataala ya tambaya tambaya wacce take ƙara sanya haushi da takaici ga su kafirai, kuma take tsoratarwa ga dukkanin wani mai imani na ya guji irin wannan mummunar ta'ada ta yi wa wani wanda yake kan tafarki madaidaici ba'a ko izgili. Shine mala ya ce thumma aqaba ta'ala ani surati, sai Allah madaukakin sarki yayi dauraya ga ita wannan surar wa mashtamalat alaihi min al-ahkami, da duk abin da ta kunsa na hukunce hukunce. Sai ya ce hal thuwibal kuffaru ma kanu yaf'alun. Kai yanzu mai karatu ko kai yanzu mai sauraro, shin wannan bayanin da aka yi maka kana ganin an saka wa kafirai da abin da suka aikata? Amsa shine bala, na'am, na'am, an saka musu jaza'an wifaqan, sakamako ma na daidai da daidai, taro da taro, cib cib da cib cib. Malai ce suwiba juziya, an saka wa alkuffaru ma kanu yaf'alun, ay jazaa amalihim, na'am juzu, eh ƙwarai ku an saka musu jaza'aini, kai sakamako ma bi akai musu. Ahaduhuma, na farkon, fi muqabalatil isyani, sakamakon saban da suka yi, an awamirillahi, na kin bin umarnin Allah, wartikabi nawahihi, da kuma hauhawar hana-hanansa.
Fa jaza'u zalika an-nar, to shi wannan laifin kadai sakayyarsa shine shiga wuta. To kuma bayan shi akwai wani laifin, dan haƙi biyu su kafirai suke ci, su ci na Allah, su ci na bayan Allah. Haƙƙin Allah ya ce kar su yi, sun yi, ya ce su bari, sun ki su bari, wannan hukuncin sa daban. Haƙƙin bayan Allah kuma su ne musu izgili, su ne musu ba'a, su ne musu dariya. To yanzu Allah ya yi musu sakayya ta farko, ya sa su a wuta. Sauran laifin na biyu na haƙƙin bayan Allah mu'mine da suka yi musu dariya, to su ma za a yi musu sakayya a kansa. Shine malai ce wasani, laifin su na biyu at-tadfifu, tauye magwaji ko ma'auni, zulmuhumun nasa, zalunta su da suke wa mutane, wastihza'uhum bihim, da kuma izgilin da suke wa mutane. Fajuzu, shi ma sai aka saka musu bi dammi nasibihim min aljannati ila nasibil mu'minin, sai aka hada musu raban su na aljanna, aka hada wa mu'minai shi, su kuma mu'minai raban su na wuta sai aka ƙara wa kafirai shi. Wastihza'uhum bihim min fawqil karasi, da kuma izgilin da suke wa mu'minai akan karagunsu a duniya. Wal ara'iki, da kuma gajaje na shaƙatawa. An gane ko? To daka mu'azzabuna fi wa hum mu'azzabuna fin nari, daka su ma za a ci gaba da yi musu azaba a cikin wuta sakamakon wannan laifin na biyu. Imam al-Qurtubi ya ce wa huwa min saba yasubu ay raja'a, kalmar hal suwiba ɗin nan daga saba ne yasubu da ma'anar raja'a. Da aka fasawabu, asalin kalmar sawabu lada, ma yarji'u alal abdi, shine abin da yake komowa bawa fi muqabalati amalihi, sakamakon aikinsa, wa yusta'malu fil khairi wash sharri. Kalmar thawabu ana amfani da ita a wajen lada, ana kuma amfani da ita a wajen zunubi ko alhaki. Idan mutum ya aikata laifi ana cewa saba yasubu, an saka masa, ko thuwiba, an saka masa. To haka nan in ya aikata alkhairi. Kun ga nan ai zunubi kafirai suka aikata, amma sai aka yi amfani da kalmar mai thawab. An gane ko? Hal thuwiba al-kuffaru ma kanu yaf'alun min ath-thawab. To haka nan a wani waje kuma ya ce sawaban min indillah wallahu indahu husnul thawab. To wannan shine ƙarshen tafsirin suratul mutaffifina. Sai suratul Inshiqaq. Suratul Inshiqaq ita ce sura ta 84 idan mai karatu ya ɗauko na surorin Alqur'ani mai girma daga sama. Malai ce suratul Inshiqaq makkiyatun, suratul Inshiqaq Makkiya ce, ta sauka a Makka kafin a hijira a koma Madina. Wa hiya 3 aw 25, adadin ayoyinta ko dai 23 ko 25. Wa mawdu'uha ar-ra'isi, abin da sura take karantarwa, bayanu anna al-kauna al-ulwi was-sufli, cewa duniya ta sama ko ta ƙasa, kulluhu muti'un lillahi tabaraka wa ta'ala, dukkaninsu masu yi wa Allah da'a ne, ma'ana ko sama ko ƙasa dukkaninsu bayin Allah ne kuma masu yi masa da'a. Da haka malai ce fa minas safhi, yana daga cikin wauta, Allah yuti'uhu al-kuffaru, kafirai ba sai wa Allah da'a, amma duniya ta ne masa, sama ta ne masa, ƙasa ta ne masa. Fayut'ibu dunyan wa ukhran, sakamakon haka suke shan wahala duniyar su da kuma lahirar su. Fatan mu Allah ya ba mu ikon karanta ta daidai, ya ba mu ikon fassara ta daidai, ya ba mu ikon yin aiki da abin da ta kunsa. Me Allah ya ce?
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت وأذنت لربها وحقت.
Ya tabbata a cikin hadisi wanda al-Imam al-Bukhari da Muslim da Imam Ahmad da wasunsu suka rawaito daga Abu Huraira. Abu Huraira duk lokacin da ya karanta izas sama'un shaqqat yakan yi sujjada a cikin ta. An gane ko? Idan ya zo wa idza quri'a alaihimul qur'anu la yasjuduna, yakan yi sujjada. Aka ce me yasa kake? Yace saboda na yi sallah bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karanta idza sama'un shaqqat kuma yayi sujjada, da haka ni ma bazan daina ba har in riske shi. Kamar yadda kuma yakan yi sujjada idan ya karanta suratul alaqi, suratu iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. An gane ko? Wajen wasjid waqtarib ko? To da haka ya ce duk waɗannan surori guda biyu na ga Annabi yana sujjada a cikin su, da haka ni ma nake yi. Ubangiji madaukakin sarki ya ce idhas sama'un shaqqat, idan sama ta tsage. Kalmar inshaqqat bi ma'ana infatarat, da infatara da inshaqqa ma'anarsu ɗaya ne.
Fassarar da zaka yi a wajen idhas sama'un shaqqat, ita zaka maimaita taro da taro a wajen idhas sama'un fatarat, domin da al-inshiqaqu da al-infitaru ma'anarsu ɗaya ne. Shine Allah ya ce wa yawma tashaqqaqu as-sama'u bil ghamami wa nuzila al-mala'ikatu tanzila al-mulku yawma idhin al-haqqu lir-rahman wa kana yawman al-kafirina asira. Mana wannan alama ce daga cikin alamomin tashin alkiyama. Akwai ranar da saman nan da muke gani za ta fashe, za ta tsage, za ta kece. To alama ce ta cewa duniya ta zo ƙarshe. Tunda Allah ya halicci sama, ya kyautata halittarta, duk wani rugun tsimi da duniya za ta yi, sama ba za ta tsage ba, saboda kyautata halittarta da Allah ya yi. To amma akwai lokacin da shi Allah da kansa zai rusa ta. To da zarar kun ga haka ta faru, alama ce ta cewa duniya ta zo ƙarshe. Imam al-Qurtubi ya ce ai in sada'at, sama za ta tsatsage, wa tafattarat, za ta kekkece, bil gamami, da gizagizai, bakin hadari. Wal gamamu mislu sahabi al abyad. Shi gamamu da as-sahabu duk abu ɗaya ne, sai dai wasu malamai sukan ce al gamam shine farin hadari, as-sahabu kuma bakin hadari, wanda Bahaushe yake cewa holo ko hadarin kaka. Akwai hadarin da zaka gan shi fari, shi a tsakiyar rani ake yin sa. Shi ba dan ruwa Allah yake yin sa ba, yakan yi shi ne dan ya rinka sassauta mana zafin rana. An gane ko? Wasu malamai suka ce wannan shi ake kira da algamam. Amma idan lokacin damuna za a yi ruwa, zaka ga sama ta yi irin wannan hadarin, amma sai dai shi baki ne. To shi kuma alama cewa akwai ruwa a ciki, wannan shine sahab. An gane ko? Allahu allazi yursilu sahaba fa Allahu allazi yursilu riyaha fatusiru sahaban fayabsutuhu fis sama'i kayfa yasha. To sahab shine hadari mai ba da ruwa, ghamam kuma shine farin hadari. Wa zallalna alaikumul ghamama wa anzalna alaikumul manna was salwa hal yanzuruna illa an ya'tiyahum Allahu fi dhulalin min al-ghamami wal mala'ikatu wa qudiya al-amr. Imam al-Qurtubi ya ce wa ruwiya an Ali, an rawaito daga Ali ibn Abi Talib, Allah ya kara masa yadda. Kale ya ce tushaqqu min al-majarra, sama za a tsaga ta ne daga al-majarratu. Wa qala, sai ya ce al-majarratu babu sama, ita majarra sunan ƙofar sama kenan. To daga nan Allah zai fara fasa sama ya tsaga ta. Sai ce wa hadha min ashrati sa'a wa alamatiha, kuma wannan na daga cikin alamomin tashin alkiyama da kuma abubuwan da dole sai sun faru kafin alkiyama ta faru. Shine Allah ya ce idza sama'un shaqqat, in sama ta tsage. Idza ɗin nan harfu shartin ne, gaban sa akwai jawabin sa zai zo nan gaba. Wa azinat li rabbiha wa huqqat, wa azinat, kuma sama za ta saurari umarni, li rabbiha, daga wajen ubangijinta, wa huqqat, kuma ta yi daidai. Domin karɓar umarni daga wanda ya dace ya ba da umarnin daidai ne. Shine malamai suka ce ma'anar wa azinat li rabbiha wa huqqat, za ta karɓi izini na tsagewar da kecewar daga wajen Allah, ba daga wajen wani Allah ba. Allah kaɗai shi zai ce da sama ta tsage ta tsage, amma ba wani ba. To yin hakan kuma abin da sama ta yi daidai ne. To shine Imam al-Qurtubi ya ce ai sami'at, taji, wa haqqa laha an tasma'a, kuma daman ya dace da gare ta cewa ta ji wannan umarni na Allah. Sai ce ruya, an rawaito ma'anahu an Ibn Abbas, ma'anar wannan zance daga Abdullahi dan Abbas, wa Mujahid da Mujahid, wa ghairihima, da waninsa da waninsu. Yace wa minhu qawluhu sallallahu alaihi wasallam, daga nan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kamar yadda ya zo a hadisi, ma azina Allahu li shay, Allah madaukakin sarki bai yi umarni ga wani abu ba, ka iznihi li nabiyyin yataganna bil Qur'an, kamar yadda ya umarni da annabi yake rera karatun Alqur'ani. Kaga azina a nan bi ma'ana amara kenan ko? Ai mastama Allahu li shay, Allah madaukakin sarki bai ji wani abu ba irin jin da yake wa annabi idan yana karatun Alqur'ani yana rera shi. Wani mawaki na Larabawa ya ce summun idza sami'u khairan dhukirtu bihi wa in dhukirtu bisu'in indahum azinu. Yace summun kurame ne, idza sami'u khairan dhukirtu bihi, in suka ji ana faɗa alheri na, amma wa in dhukirtu bisu'in indahum, in ku aka yi mun mummunan batu a gaban su, ma'ana sharri ko kage ko kazafi, azinu, sai su kasa kunne su ji. Wa qila, Imam al-Qurtubi ya ce wasu malaman sun ce al-ma'ana, abin da ayat take nufi, wa haqqaqa Allahu alaiha al-istima'a li amrihi bil inshiqaqi, Ubangiji ya bawa sama dama na ta ji ta kasa kunne ta yi sauraro na umarnin da zai mata na ta tsatsage. Asali sama ba ta ji, baya daga cikin ɗabi'ar da Allah ya halicci sama da ita ji irin na mutum. To amma a lokacin da Allah zai bawa sama umarnin ta tsage, zai ba ta iko na ji irin yadda ya ba wa ɗan adam da sauran halittu iko na ji. Shine ma'anar wa azinat li rabbiha wa huqqat. Ubangijinta zai mata izini na ta kasa kunne ta saurari wannan umarni, kuma in ta ji ta yi aiki da shi. Wa qala Dhahak, Dhahak ibn Mazahim ya ce huqqat ada'at, ya cancanta ta yi da'a. Wa huqqa laha an tuti'a rabbaha, ya cancanta gare ta na tabi umarnin ubangijinta subhanahu wata'ala. To da kaska ce li'annahu khalaqaha, dan Allah ne ya halicce ta. Yuqalu, ana faɗa a larabci, fulanun mahququn bi kaza. Wa da'atu samai bi ma'ana annaha la tamtani'u mimma arada Allah biha. Sama ba za ta bijirewa abin da Allah madaukakin sarki ya umarce ta da shi ba. To sannan Ubangiji ya ce wa idhal ardu muddat. Haka ne, wa azna li rabbiha wa huqqat. Wa idhal ardu muddat, sannan kuma al ardu ƙasa, muddat, ita kuma za a baje ta a faɗaɗa ta. An gane ko? Za a baje ta, za a faɗaɗa ta. Duk wani tudu da ka sani Allah madaukakin sarki zai sa a baje shi. Duk wani dutse Allah zai nike shi. Wannan ƙasan za a buɗe ta sosai. Duk tekuna da kake gani Allah madaukakin sarki zai sa su bushe su zama ƙasa, ruwan ya tsotse dan ƙasa ta daɗa samun faɗi. Hikimar haka saboda za a yi babban taron da ba a taɓa yin sa ba. Allah zai tara halittarsa gaba ɗaya tun daga ta farko har ta ƙarshe. Na sama za su sauko, na cikin ƙasa za su fito, za a zo a haɗu. Kaga ana buƙatar fili. Amma duk da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutane ba za su samu inda za su tsaya ba sai dai akan ƴan yatsunsu. Ƙafarka ba za ta iya tsayawa ba saboda babu wajen tsayuwa. Ƙasa za ta cike, za ta maƙare. Qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce tumaddu maddal adini, za a buɗe ƙasa irin yadda ka san masu shanya fata suke taɓe ta su buɗa ta, to haka ƙasa Allah madaukakin sarki zai sa a buɗe ta a taɓe ta. Li'anna al-adima idza muddat zala kullu istina'in fiha wamtadda wastawa, domin ita ƙasa idan aka taɓe ta ɗin nan, to dukkan wani togaciya na tudu ko kwari da ke cikin ta to zai miƙe ya baje, za ta dawo daidai da daidai ta zama level. Qala Ibn Abbas wa Ibn Mas'ud, Abdullahi dan Abbas da Abdullahi dan Mas'ud suka ce wa yuzadu wus'atuha kaza wa kaza, za a ƙara mata faɗi ninkin kaza da ninkin kaza, li yuqofil khalaiq alaiha, saboda halittu za su tsaya akan ta, lil hisabi, dan hisabi, hatta la yakuna li ahadin min al bashari illa mawdi'u qadamihi, har sai ya zamo kowane ɗan adam duk da hakan ba inda zai iya tsayawa sai iya gwargwadon inda kafarsa take, likasratil khalaiqi, saboda yawan halittu fiha a cikin ƙasa. Shine Imam al-Qurtubi ya ce wa qad madha fi surati Ibrahim, bayanin haka ya gabata a cikin suratu Ibrahim. To yana daga cikin abin da Allah madaukakin sarki zai sa ƙasar ta yi dan ta baje, shine kamar yadda muka sha faɗa, duwatsu Allah zai narka su. Yawma takunul sama'u kalmuhul wa takunul jibalu kal'ihin, ranar da sama za ta rinka ɗigewa kamar narkakkiyar dalma tana zubowa ƙasa. Wa takunul jibalu, su kuma duwatsu za su zama kal'ihni, kamar kaɗaɗɗar auduga. Ma'ana auduga idan ka cire mata ƙwallonta to za ta zama ba ta da nauyi, iska ɗibar ta take yi. To haka duwatsu za su zama duk girman su da kake gani. Wa yas'alunaka anil jibali faqul yansifuha rabbi nasfan fayadharuha qa'an safsafan la tara fiha iwajan wala amta. Iza kalla iza dukkatil ardu dakkan dakka, za a dake ƙasa matuƙar dakewa. To shine Allah madaukakin sarki ana yake faɗa wa izal ardu muddat, idan ƙasa muddat aka faɗaɗa ta, aka buɗe ta, aka taɓe ta. Malai ya ce zida fi si'atiha kal adimi, za a ƙara mata yalwa kamar fata, ma'ana wajen shanyawa. Walam yabqa alaiha bina'un wala jabalun, ba wani sauran gini da zai wanzu akan ƙasa, babu kuma wani dutse. Wa alaqad ma fiha wa takallat, wa alaqad za ta fitar da ma fiha duk abin da ke cikin ta, wa takallat ta tsaraita, ya zama ta zama empty ƙasa, ba komai a cikin ta. To wannan ma fiha din abin da ke cikin ta, malamai sun yi maganganu da yawa. Wasu suka ce abin da ke cikin ta na matattu, duk wani matacce da aka taɓa binnewa sai ƙasa ta yo amansa ta fito da shi.
Sai ya zama ta zama empty, cikin ta ba komai. Wasu malaman suka ce a abin da ke cikin ta shine albarkatun ƙasa da Allah ya binne mata. Duk wani fetur da ka sani akwai a duniyan nan, kafin alkiyama ta tashi sai an tono shi. Shi yasa focusin da Turawa suke, fetur zai zo ya ƙare, tabbas zai ƙare. Duk wani gwal da yake cikin ƙasa sai ya ƙare. Duk wani abu, kai hatta ruwa da kake gani, sai ya zo ya ƙare. To ƙarewar waɗannan alama ce ta cewa duniya ta ƙare, saboda duniya ba za ta rayu babu waɗannan abubuwan ba. Ba yadda za a yi duniya ta rayu babu ruwa, ba yadda za a yi duniya ta rayu babu albarkatun ƙasa, ba zai yiwu ba. To da zarar Allah yana so ya ƙare duniya, sai ya ƙare waɗannan abubuwan, to alamar duniyar ta ƙare kenan. To shine ma'anar wa alaqad ma fiha wa takhallat, za ta fitar da abubuwan da suke cikinta, ta jifa da su, wa takhallat, ya zama ta tsiraita, daga ita sai ita, tsurarta, babu komai a cikinta. Ubangiji ya ce wa azinat li rabbiha, kuma za ta karɓi izini daga wajen ubangijinta, ai sami adwa ata'at fi zalika, duk abin da zai bata umarni na ta yi game da haka za ta yi. Wa huqqat, kuma abin da ta yi daidai ne. Ai wa zalika kulluhu yakunu yawmal qiyamati. Mala ya ce duk wannan abu da zai faru, zai faru ne a ranar tashin alkiyama. Wa jawabu iza, to mun ce farkon idza sama'u, iza ɗin nan sharadi ne. Idan kaza, idan kaza, idan kaza, to duk inda kaji an ce idan, to akwai cikon zance. Shine Laraba suke ce da shi jawabu sharɗi. Ita iza din sharɗiyya ce. To idan waɗannan abubuwan suka faru, to me zai biyo baya? Shine jawabu sharɗi. Wa azinat li rabbiha wa huqqat, shine malai ya ce wa jawabu iza, shi jawabin iza ɗin nan, wa ma utifa alaiha, da abin da aka jingina mata, mahzufun, an shafe shi. Dalla alaihi madmunu sharti, amma dai sharadin a dunkule yayi nuni zuwa gare shi, sai dai ka kaddara taqdiruhu, abin da zaka kaddara din shine ya ariful insanu annahu la yu'jizu rabbahu. A wannan lokacin ne dan adam zai yi saranda, ya tabbatar da ba zai iya gagara Allah ba. Amma yanzu akwai waɗanda ake gaya musu ba za ku guje wa Allah ba, ba za ku gagare shi ba, inna Allah la yu'jizuhu shay'un fil ardi wala fis sama. Amma su suna ganin cewa a'a, za su iya guje wa Allah, suna ganin cewa suna da wasu dabaru da ba za su iya haɗuwa da Allah ba. Shine zaka ga wasu daga cikin kafirai in za su mutu sai su ce a ƙona su. Ai hikimar ƙonawar, wai in sun ƙona, in an ƙona gawarsa, ai sun ci banza, Allah ba zai iya haɗa su ba. Kaga kafiran Indiya da maguzawan Indiya suna haka, wasu ce a ƙona su, in an ƙona ma tokar a sheƙe ta a teku, wata ma tokar su ce a hau jirgin sama a barbaɗe ta. Su a tunanin su irin na ɗan adam, in sun yi haka ruwa ta sha, sun guje wa Allah. To idan ɗan adam ya ga Allah yana dawo da abubuwa, duk matattu na kabari an fito da su, duk albarkatun ƙasa an sa ƙasa ta yi amansu ta fito da su, sama da bai taɓa ganin ta tsage ba, ba a taɓa gyara ta ba, ya ga ta kyakkece ta narke, duk abin da ke cikinta ya zubo. To a nan ne zai san cewa kai, lallai Allah nan fa dole ne a sallama masa. Shine mala ya ce jawabin haka zaka kaddara shi, ay ya'riful insanu annahu la yu'jizu rabbahu alladhi yujibuhu al-kaunu kulluhu. Anan ne dan adam zai tabbatar da cewa lalle ba zai gagaru ubangijinsa ba, ubangijin da duniya gaba ɗaya ma umarninsa take karɓa, duk abin da ya ce shi take yi, ba ta iya sabawa. To ina ku ga dan adam? Kaga dan adam bai isa ba, domin in gagara ce, to sama tafi dan adam gagara, in isa ce, sama tafi dan adam isa, amma duk da isarta ba za ta gagara Allah ba. To ina ku ga dan adam? La khalqus samawati wal ardi akbaru min khalqin nas walakin aktharan nas la ya'lamun. A antum ashaddu khalqan am as-sama? Banaha, rafa'a samkaha fasawwaha wa aghtasha laylaha wa akhraja duhaha wal arda ba'da zalika dahaha. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta ta. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Allahu akbar, Allahu akbar.